Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 36, har zuwa ƙarfe 12:30. Miƙewa Hilwa ta yi ta faɗa bathroom idanuwanta a soye, babu alamar barci ta ɗauro alwala ta fito. Salwa na ta binta da ido. Ta nufa inda aka tanada don gabatar da sallah. Ta tayar da sallar nafila. Salwa dai na ta binta da ido. Duk raka'a biyu in ta kai sai ta dakata ta yi karatun Alƙur'ani mai girma. Daga izifi 10 ta fara zuwa ƙasa. Cikin zazzaƙar muryarta mai fidda fitinannen sauti. Salwa ta miƙe ita ma ta yi alwala ta zo ta bi sahunta suka ci gaba da nafilfilin. Har zuwa wannan lokacin idanuwanta biyu ba ta samu ta rintsa ba. Sai aikin zagaye take yi tana safa da marwa a ɗakin nata. Wasu irin tunani daban-daban suna ta bijiro mata a kan Hilwa. Tabbas tana so ta mata abin da ba za ta taɓa barin gidan nan ba, ballantana ta yi tunanin komawa gidan ruwa. Wani abu ne wannan? Wani ɓangare na zuciyar Hajiya Maryam ta jeho mata wannan tambayar. Ɗayan ɓangaren zuciyar na ƙoƙarin ba ta amsa ta fara jiyo karatun Alƙur'ani mai girma ƙasa-ƙasa. Fitowa ta yi falo tana mai lumshe ido, saboda daɗin karatun Alƙur'anin da ta rasa a ina take jiyo sa. Ta zo za ta gifta ɗakin Salwa ta ƙara jiyo karatun na kusantar ta. Manne kunnenta ta yi a jikin ƙofar ɗakin. Tana jiyo daddaɗar muryar Hilwa na karatun Alƙur'ani, amma ta gaza gano ko wace ce. Ta dai san ba muryar Salwa ba ce ba. Ba ta tsammaci Hilwa ta iya ƙira'ar Sudais har haka ba. Sak ƙira'arta sak ta Malam Sudais. Turo handle ɗin ɗakin ta yi ta shigo idanuwanta suka sauka kan Hilwa da ke ta karatun Alƙur'ani. Sai Salwa da ke ta faman jero nafilfili. Hilwa ta ɗago ƙwayar idanuwanta sanadiyyar turo ƙofar ɗakin da aka yi aka shigo, ta sa ta ɗago ƙwayar idon nata. Nan ta ga Ammi ta yi shiru haɗi da sauke ƙwayar idon ta ƙasa, saboda Ammi da ke ta kallon ta. Juyawa Hajiya Maryam ta yi ta fice a ɗakin ta nufi ɗakinta. Zuciyarta ta ƙara yin full da soyayyar da ƙaunar Hilwa, tare da fatan kasancewa da ita har abadan da'iman. To ta yaya? Zuciyarta ta tambaye ta. Ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta ba ta amsa. Ta faɗa toilet ta ɗauro alwala ta fito ta zumbula hijabi ta hau jero nafilfili. Tana mai roƙon Allah ya sa ta samu mafita mai salama a zuciyarta a kan yadda Hilwa za ta kasance da su har abada. Sai da ta yi sallar asubahi gari ya ɗan fara wayewa kana ta kwanta. Zuciyarta wasai kamar ta sabon jariri. Yayin da tun tana nafilfili ta yanke wa kanta abin da ya dace da ita a kan Hilwa. A ɓangaren su Hilwa ma sai da suka yi sallar asubahi kana suka koma suka kwanta barci. Hilwa barcinta mai cike da tsantsar mafarkin wannan guy ɗin ta yi. Wai ga ta gashi suna kallon juna amma babu wanda ya tanka wa juna. Sai kallon tsana kawai guy ɗin ke aiko mata. Yau ta kasance Friday ce. Ƙarfe 9 na safe Amma ta tashi ta faɗa bathroom ta yi wanka a daddafe. Ta fito ta shirya cikin abaya cotton colour ta yana kanta da mayafin abayar. Ta ƙarasa ta ɗauki kuɗi kimanin 400,000 a durowa ɗin da take ajiye kuɗaɗe. Ta saka 400,000 a cikin jakarta, daman already akwai 150K a ciki. Ta zura flat shoe ɗinta na manyan mata ta ɗauki makullin motarta ta fice a ɗakin. Ta fito falo ba ta ga kowa ba, sai dai ko'ina tsaf-tsaf yake. Ta isa ƙofar ɗakin Salwa ta gan shi a rufe, da gani ba su tashi a barci ba, saboda ba su kwanta da wuri ba. Da fara'a a kan fuskarta ta fice a falon. Compound ta fito daidai watch ɗin zallar gold da ke hannunta ya nuna ƙarfe 10:13. Kukan tsuntsaye iri daban-daban sai tashi yake yi a compound ɗin, yayin da bishiyoyin da ke gidan da flowers masu koren ganye sai kaɗa su iska ke yi a hankali a hankali. Ɗan ustazu da ke zaune bakin gate shi da mai gadi ya ga fitowar Hajiya Maryam a guje ya taso. Sai uban sheƙi yake yi ya yi wankan safe ya lafta uban mai, kan nan nashi tal-tal. Ya ƙaraso inda Hajiya Maryam ke ƙoƙarin ƙarasawa parking space ya ce, "Kaifa asbahata ya Hajjaju?" Hajiya Maryam ta ɗago ƙwayar idonta ta zuba wa ɗan ustazu. Tun daga ƙasan ƙafafuwan shi ta fara kallon shi inda yake sanye da green ɗin slippers ɗan Madina. Ƙafar nan tashi sai sheƙi take yi. Ya shafa mai sosai hatta da slippers ɗin ma. Kullum in yayi wanka sai ya shafa masa mai. Ƙafar nan baƙiƙƙirin ga shi an lafta mata mai sai ta ƙara baƙiƙƙirin da ita. Hajiya Maryam ta dawo ta kalli rigar jallabiyar da ke jikinsa, wacce da kaɗan ta wuce gwiwa ta dawo da idonta kan fuskar shi sai uban shining take yi. Kusan mai kwalba ɗaya yake shafewa a kwana biyu, kuma mai gurguwa yake shafawa. Bai murzawa sosai duk sai fuskar tasa ta yi yalo-yalo, gemunsa kuwa ya mayar da shi brown colour. Sai murmushi yake wa Hajiya Maryam. Ita ko ta sha kuka zai yi. Me ya faru za ka yi kuka kuma? Mutuwa aka maka? Hajiya Maryam ta tambayi ɗan ustazu, yayin da dariya ke shirin suɓuce mata.
Saboda shigar ta ɗan Ustazu da yanayin siffarsa ƙara washe baki ɗan Ustazu ya yi ya ce, "Lala, ana la tagadab." Wato ainihin ni ba na fushi Hajiya. Wato ainihin Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana nasiha da mu yawaita murmushi, to murmushi nake yi Hajiya. Ya ƙarashe maganar yana jawo gemun shin nan. Nan kuwa hannun shi yana ɗauke da maiƙon da ke gemun nasa. Hajiya Maryam ta girgiza kai, ashe murmushi yake yi. Ita wallahi ta sha kuka ma yake yi ko yake shirin yi. Allah ya kyauta. Hajiya Maryam ta faɗi haɗi da juyawa ta nufi parking space. Ɗan Ustazu ya biyo ta yana faɗin, wato ainihin Hajiya na ce anguwa za ki je ne? Ainifin ni zan ja ki ko za ki tafi da kanki ne? Da kaina zan ja kaina. A taƙaice Hajiya Maryam ta ba wa ɗan Ustazu amsa. Watsa hannu ɗan Ustaz ya yi ya dawo baya yana faɗin, la tagadab. Wato ainihin na ce kada ki yi fushi Hajjaji mutanen Mecca. Allah ya tsare hanya. Wato ainihin na ce ko shagon sai da kayan mata yau ma za ki je? Ya ƙarashe maganar da tambayar Hajiya Maryam kai ka ce shi ya ajiye ta. Bata bi ta kansa ba ta ƙarasa ta shiga motar ta wacce ke ta ƙyalli, tana walwali saboda wanki da ta sha. Tun ƙarfe 6 na safe mai wanke mota ke wanke motocin gidan. Motar da ta shiga tana da kyau ainun, ƙirar jeep ce amma ta fi jeep kyau da tsaruwa. Ta shiga ta ja motar ta iso bakin gate, mai gadi ya buɗe mata gate ɗin gidan. Ta fice da motar daga gidan, dan Ustazu sai ɗago mata hannu yake yi yana washe baki, haɗi da waƙar Larabci. Ya dawo ya zauna kusa da Baba mai gadi suka ci gaba da hirar da duk rabinta wa'azi ce ɗan Ustazu ke masa. Hajiya Maryam bata tsaya da motar ta ko'ina ba sai a parking space ɗin gidan Alhaji Murtala, wato Alhaji Babba. Fitowa ta yi daga motar daidai ƙarfe 10:47. Ma'aikatan gidan suka hau jero mata gaisuwa, wasu sun san ta wasu kuma ba su san ta ba. Tsoffin ma'aikatan gidan duk sun san ta, wato waɗanda ke musu aiki tun suna Katsina. Amsawa ta yi ba yabo ba fallasa, ta fara takawa a cikin gidan da jagorar ɗaya daga ma'aikatan da suka san ta zuwa ɓangaren Hajiya Babba, wato matar Alhaji ta farko. Tuni ta tashi a falo ta same ta suka gaisa a mutunce. Sauran matan ma da suka ji zuwanta duk suka zo suka miƙo gaisuwa. Aka cika mata gabanta da kayan motsa baki. Sam Hajiya Maryam ta gaza sa komai a bakinta. Abin da ke zuciyarta shi kawai take so ta aiwatar, ko za ta samu salama. Alhaji ya tashi kuwa? Hajiya Maryam ta yi tambayar da Hajiya Babba. Dattijiyar matar ta ce, ban sani ba dai, bari a tambayi Zainab mu ji. Ta ƙarashe maganar ƙwayar idonta na kan Hajiya Zee, wacce ke ta faman taunar cingom kamar za ta tauna haƙoranta, saboda Hajiya Maryam ta iya amsawa da mutunci. Ya tashi, yana ta shirin zuwa masallaci ne. Hajiya Maryam ta zuba wa Zee ido wacce ke magana tana yatsinar baki, a hakan ma wai a mutunce ta amsa. Hajiya Babba ta kalli Hajiya Maryam ta ce, to kin ji Ummu Ab'ilal ya tashi, na manta ma yau Friday, kin san 12:30 yake zuwa masallacin Juma'a. Hajiya Maryam ta ce, ok to bari in gan shi. Ta yi maganar haɗi da miƙewa. To a fito lafiya, cewar Hajiya Babba. Hajiya Zee ta tashi ita ma ta bi bayan Hajiya Maryam. Ita ta mata iso zuwa falon Alhaji Babba da yake bata taɓa zuwa gidan ba sai yau. Da sallama ta shigo falon. Alhaji Babba na zaune kan kujerar zallar royal ɗin da ke falon three-seater. Sanye yake da ɗanyar gizna mai mugun kyau, kalar ta kalar blue ce light mai kyau, har da babbar riga. Hannun shi riƙe da counter yana ta lazumi, yayin da zallar hular zanna bukar take gefensa. Karatun Alƙur'ani ne ke tashi a falon ƙasa-ƙasa cikin natsuwa. Wa alaikumussalam, ya amsa sallamar Hajiya Maryam, domin Zee ba ta yi ma sallamar ba. Ya ɗago ya zuba wa Maryam ido. Zuciyarsa ta cika da mamakin wai yau Maryam ce a gidansa, ko gizo take masa. Tabbas yau take Juma'a ga Maryamu a gidana, cewar Alhaji Babba da mamakinsa ya gaza ɓoyuwa. Ƙarasowa Hajiya Maryam ta yi ta zauna a kan kujerar da ke kusa da Alhaji, one seater. Zee ta ƙarasa ta zauna gefen Alhajin. Barkanku da safiya Alhaji Babba, cewar Hajiya Maryam da ta ɗan rusuna. Fara'ar da ke kan fuskar Alhaji ta ƙara bayyana. Farin ciki fal a ranshi ya amsa da barka ka dai Maryamu, matar Muhammadu kuma uwar Muhammadu. Murmushi kawai Hajiya Maryam ta yi. Alhaji Babba shi ma ya yi murmushi yana mai gyara siririn gilashin da ke ƙwayar idonsa. Ya zuba wa Hajiya Maryam wacce ke sanye da siririn gilashinta ita ma shi duk take kallo. Kai yau ba banza ba Hajiya kika zo gidana, da walaki wai goro cikin miya. Wani irin shimfiɗaɗɗen Murmushi Hajiya Maryam ta sakar wa Alhaji Babba, wanda bai taɓa ganin irinsa ba sai yau, don haka ya ƙara tabbatar da cewar da walaki ɗin goro cikin miya. A natse ta fara magana, "Haka ne kam Alhaji, akwai muhimmiyar maganar da nake tafe da ita, insha Allahu, kuma alheri ce." Alhaji Babba ya washe baki yana mai gyara babbar rigar da ke jikinsa. Ya ce, "Alhamdulillahi, to bismillah ina jin ki." Hajiya Maryam ta kalli Zee da ta yi kasake tana so ta ji gulma. Hajiya Maryam ta haɗa rai ta ce, "Ke ɗan ba mu guri." Miƙewa Hajiya Zee ta yi ta fice a falon. Alhaji Babba ya kalli Hajiya Maryam ya ce, "Ai da kin bar ta, ƙaramar yarinya ce ba ta san komai ba." A zuciya Hajiya Maryam ta ce, "Amma ta san namiji ko?" Amma a fili ta ce, "A gaskiya Alhaji abin da kake yi ba ka kyautawa wallahi. Ba zan fasa gaya maka ba. Ya za a yi ka auro yarinya ƙarama sa'ar ƙannen yaranka? Ai dole ma ta raina sauran matanka." A hasale Amma ta yi maganar. Alhaji Babba ya washe baki ya ce, "Maryama, Maryama kenan. Ai addinina bai hana ni auren ta ba." Hajiya Maryam ta amshe da duk da haka, amma ai ana barin halak don kunya. Alhaji ya yi 'yar dariya ya ce, "Well, ba za ki gane ba. Yanzu dai me ke tafe da ke?" Fara'ar Hajiya Maryam da ta gushe ta dawo sabuwa a kan fuskarta.